你好，我是 Haris。老板会说中文。Assalamu alaikum, ni ne Haris daga nan gida Najeriya. Mun dawo muku akan wannan sashi ta Chinese Hausa TV akan koyar da ku game da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Yau lesson namu, ɗaukan karatunmu zai tashi ne akan kaya. So, za mu yi ƙoƙari mu gani mun yi magana akan menene kaya ya tattara duka gabaki ɗaya. So, yanzu abin da za mu fara da shi shine kamar yanzu ka ce hula, kamar hula, hula shine wannan kenan. Shine ake kira da 帽子, 帽子, 帽子 shine hula kenan. Kamar kaya kuma riga, wannan shi ana ce masa 衣服, 衣服 shine riga kenan. Kamar wando shi kuma ana iya kiransa da 长裤. In ka ji an ce maka 长裤 wato dogon wando kenan. Dogon wando shine ake nufi da 长裤. 长, 长 shine dogo, 裤 shine wando. Kuna fahimta? So kamar aka ce maka 短, 短 duk inda ka ji an ce maka 短 wato ƙarami kenan, guntu shine ake ce masa da 短. Ku bambanta akwai 小, akwai 小, akwai 短. An ka ce 小 wato ɗan daidai kenan, ɗan ƙarami ɗan daidai. Aka ce 短 wato wanda ya yi guntu sosai. Shine ake nufi da 短. To idan aka ce maka 短裤, 短裤 wato mene kenan kamar yanzu zan tambaye ka haka. 短裤, 短 wato ƙarami, ainihin ƙarami, guntu sosai, short. You understand? 裤 is trouser shine wando kenan ake nufi da shi. Kamar yanzu ka tafi kasuwa so, I mean sorry, ka je shop. So ba zan iya, zan iya gaya muku ma menene shop yake abun nan tattare da shi. Kamar shop shi ana ce masa 超市, 超市 ko kuma supermarket. Supermarket ko shop ana iya ce masa 超市. Idan ka ji an ce maka 超市 wato supermarket kenan ko kuma shop shine 超市. So kamar yanzu ka ji an ce maka 超市 wato supermarket, shi supermarket ko ina idan ka tafi akwai abubuwa daban daban wanda za ka saye su a nan. So to dalilin da ya sa kenan aka sa masa 超市, 超市 wato duk abin da kake da shi, ka zo da shi, duk abin da kake buƙata za ka samu shine ake nufi da 超市. Ka faɗa shine koma me shine 超市. Kaman yanzu kana son ka siya kaya so ya kenan za ka faɗa? Kaya shi ana iya kiransa completely, ana kiranshi duka gabaki ɗaya shine 衣服. Idan ka ji an ce maka 衣服 wato kaya kenan completely da riga da wando shine ake ce masa 衣服. Idan ka ji aka ce maka 鞋, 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 鞋 wato ana nufi da takalmi kenan. Shi wannan takalmi ko sau ciki ko kuma normal one duka ana kiranshi da suna ɗaya ne 鞋. So kamar yanzu ka tafi supermarket ka je kana son ka siyo abu, za ka iya ce, 你好，我要买一个衣服，我要买一个衣服 ko kuma 我要买衣服. Idan ka ce 我要买一个衣服 ina son in siya kaya guda ɗaya kenan. Idan ka ce kuma 我要买衣服 ina son in siya kaya. Kun fahimta? So 你要什么颜色的吗? Idan ka ji aka ce maka 什么颜色 ko kuma.
Shi ma 变色. So ana nufi da kala shine 变色, ko kuma in ka ji an ce maka 黑色的, 黑色的 wato shine black kenan, baƙi. Aka ce maka 灰色, 灰色 shi kuma ana nufi da fari kenan, shine 灰色. Aka ce 黑色 black, 灰色 white. Abin da ake nufi da wannan kenan. Aka ce maka 绿色, 绿色. Ka ji an ce maka 绿色 wato ana nufi da mai ruwan blue kenan. I mean mai ruwan ganye shine ake nufi da 绿色. 绿色 shine ake nufi da mai ruwan ganye. So kamar yadda kuka sani, so za mu tsaya a wannan wuri, kuma za ku ci gaba da ɗaukar lesson a wurinmu. Kuma duk mai buƙatar ya ƙara kallon wato lesson namu, zai iya searching Chinese Hausa TV. Za ka iya shiga YouTube ka searching namu kuma za ka gan mu nan ba da jimawa ba idan Allah ya so yadda. Kana searching ka rubuta Chinese Hausa TV kawai za ka gan mu a wurin. Kuma kar ka manta ka danna mana subscribe kuma ka danna like, kuma za ka iya sharing ɗin bidiyo namu. Available ne, kowa zai iya yin amfani da shi wurin ya gani ya yi amfani da shi, ya yi magana da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Kamar yanzu yanda Chinese suke shiga Najeriya suke buƙatan su ga sun haɗa business partnership da mu. Kaga shine wannan alamu ya nuna ya kamata a ce mu 'yan Najeriya muyi ƙoƙari mu koya saboda kar mu bar kanmu a cikin duhu. Saboda yana da matuƙar amfani ko da ace kana son ka yi magana ne da harshen yaren China, ka gani ba sai ka nemi wani ya taimake ka ba, kai karan kanka kawai za ka iya. So dalilin da ya sa kenan na buɗe wannan channel mai suna Chinese Hausa TV. So wannan Chinese Hausa TV ana fassara shi da yaren Hausa kenan. Za ka yi da Hausa da Chinese, za ka zo kuma za ka fassara shi da yaren Hausa. Duk mai buƙatar ya kalle mu, wannan kamar highlighting ne na yi, amma akwai ainihin abubuwa daban-daban yanayin yadda za ka ƙirƙira sunan abubuwa kamar su rago, su shanu, su jaki, su agwagwa da ma sauransu. Duka gabaki ɗaya suna nan idan Allah ya so yadda ku following namu a wannan channel mai suna Chinese Hausa TV, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Kuma za ku gan mu nan ba da jimawa ba akwai sabon bidiyon da muke shiryawa a kai yanayin yadda za mu koyar da ku ta harshen yaren China da zuwa fassarar